Dama sanin kowa ne ba ababen yarda ba ne ba, sannan kuma sanin kowa ne sulhu da su ba a yi, sannan kuma ba a ba su amana. In dai kai sulhu da su kaga sun ɗauki sulhu a matsayin wani babban abu, to ƙarfin su kafi. A halin yanzu kafafen watsa labaran cikin gidan ƙasar Isra'ila sun sanar da sanarwar da ƙasar ta fitar cewa ba za ta buɗe mashigar Rafa ba, ma'ana wata boda da ke tsakanin ƙasar Masar da Gaza domin shigar da kayayyakin agaji. Ɗaruruwan motocin kayayyakin agaji ne shaƙe da nau'ikan abinci kala-kala a bakin bodar ƙasar Masar, inda ake buƙatar sahalewa ƙasar Isra'ila kan ta cire shingen da ta yi na tsaro domin shigar da kayayyakin. Sai da safiyar wannan rana kafafen watsa labaran ƙasar sun fara watsa labarai cewa yayin da aka jiyo mai magana da yawun ministan tsaron cikin gidan ƙasar, afuwa, ministan tsaron cikin gidan ƙasar Isra'ila Israel Katz yana bayyana shirin ƙasar na cewa ba za ta buɗe waɗannan bodoji domin shigar da kayayyakin jin ƙai ba, kasancewar abin da suka zarga da cewa ya fito ne daga zirin Gaza. Ƙasar Isra'ila ta zargi mahukunta a Falasɗinu da karya yarjejeniyar tsagaita wuta wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar a gare su sakamakon ƙin sakin fursunonin nan da suka yi gawarwaki waɗanda suke hannunsu. Ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa a cikin ƙunshin da aka gabatar da ƙungiyar Hamas an tabbatar da cewa za a saki rayu sannan kuma za a saki matattu, amma sun bayyana ƙungiyar Hamas cewa ita ta fara karya ƙudurin ta hanyar ƙin sakin waɗanda suka kasance matattu a hannunta. Duk da kasancewa ƙungiyar Hamas a karon farko ta ba da uzurin cewa matattun da suke hannunta suna cikin ɓaraguzan gine-gine, yana da buƙatar a ba ƙungiyar cikakken lokaci domin binciken wuraren da suke na wannan ɓaraguzan domin binciko gawarwakin da suke gurin. Yayin da ɓangare guda ma ƙasar Amurka da Isra'ila da Qatar da kuma ƙasar Masar wato Egypt suka ba da sanarwar shiga cikin wannan runduna ta haɗaka wadda za ta yi amfani domin tabbatar da sa ido gurin tabbatar da cewa an cika waɗannan sharuɗa na tsagaita wuta tare kuma da bin hanyoyin da suka dace gurin neman gawarwakin da suka kasance a cikin zirin Gaza na ragowar fursunonin ƙasar Isra'ila. Ministan tsaron na ƙasar na tsakar gidan ta Isra'ila ya bayyana cewa ba za mu buɗe bodojin Rafa ba, sannan ba za mu sassauta akan dokoki wanda suke dangane da kayan agaji ba, matuƙar ƙungiyar Hamas ba ta cika waɗannan sharuɗa na sakin gawarwakin da suke riƙe a hannunta ba. Masana sun bayyana cewa wannan mataki ka iya ƙara zuwa da matuƙar matsin lamba ga a gurin Gaza, musamman mayaƙan na Hamas, a lokacin da ɗaruruwan mutane ke rayuwa a cikin Gaza cikin matsananciyar matsi da yunwa, wanda a halin yanzu ɗaruruwan motocin agaji ne ke jibge a bakin bodar Rafa wanda ke tsakanin ƙasar da kuma ƙasar Egypt, inda ƙasar ta Isra'ila ta ayyana ƙin ba da damar buɗe hanyar domin shigar da kayayyakin agajin zuwa ga zirin Gaza gurin mabukata. A ɓangaren ƙasar Masar, Masar ta nuna damuwa matuƙa tare da fushi, inda ta bayyana wannan aniya ta ƙasar Isra'ila a matsayin yunƙurin take doka a karon farko na yunƙurin tsagaita wuta, inda ta bayyana cewa ana da buƙatar buɗe bodar Rafa cikin gaggawa domin ceton rayukan da suke cikin matuƙar wahala da tagayyara a cikin yankin na zirin Gaza.